Izzati wal jalal. Sai ce ashe za a yi wa wani wahayi bayan manzon Allah? Imamu Ali ya ƙara kallon sai ce lallai kam an mata aiki. Salman al-Farisi bai jira masa gidan Sayyida, yace yana zuwa da ya sallama ta ce shigo, bayan ta amsa ko gidan abu ne. Yace na same ta fuskanci alƙibla tana munajati da ubangijinta. Yace na samu guri na zauna. Ta ce Salman ka buya kamar yadda imamu ya gaya mata. Yace sai na fashe da kuka. Yace ba irin ku ake buyawa ba. Ta ce je ina zaune bayan la'asar, na ga wasu kyawawan mata sun shigo min, suka yi mun sallama. Ƙofar gidana sannan a kula take, amma sai da sun shigo na kalle su ba su yi kama da mutanen Makka ba, haka sun saba kamanni da mutanen Madina. Sai na ce musu daga ina kuke, ko mutanen wata ƙasa ne? Suka ce mu ba mutanen wannan duniyar ba ne gaba ɗaya. Ta ce na kalli wacce nake tsammanin ta fi su yawan shekaru ko? Na ce ke ya sunanki? Ta ce suna na Makadudatu. Ta ce wani irin suna ne wannan? Ta ce saboda an tanaje ni dan Miqdad ibn al-Aswad ko? An san shi masoyin manzon Allah na ko? Shi ma akwai magana a kansa da yawa. Ga su ma da alƙali su za su ba da labarin irin gudunmawar da suka ba gidan annabi. Ba su ɓoye ba. Duk mutumin da kaga addini yana ɓoye soyayyarsa ga janabin manzon Allah, wallahi munafiki ne. Wallahi inda gaske kake in ka ba wa annabi ranka, to ya kamata ka gabatar da kanka bai da jama'a, kowa ya ganka, ni sunana masoyin manzon Allah, kuma duk abin da ya raba annabi yana saman komai a gurina, shikenan. Duk abin da zai biyo baya da sani, ko an kashe ka ko an barka dole ka mutu, wanda ya kashe ka ko ya barka dole ya mutu. Wannan ka'ida ce, amma haka sunan hanyar da haka Miqdad bin Aswad shi aka tanadarwa ita wannan matar. Ina fata an gane, an san Miqdad ai ko? Bari na karanta muku Adabul Mufrad ko na Bukhari, ya da kawo kisa sakadan zan faɗi abu ɗaya a kansa ne, abin yana burge ni. Yana zaune sai wani zo zai wuce, sai ya kalli Miqdad bin Aswad, ya kalli idansa ya ce tuba li hatain al'ainata allata ra'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma dalla da waɗannan idan dinan guda biyu da suka ga annabi. Yace wallahi law dina law ra'ayna ma ra'aytu wa shahidna ma shahidtu. Mun so a ce mu muka ga abin da kuka gani, muka shaida abin da kuka shaida. Miqdad sai ya haɗa rai. Wannan mutumin ai ya gama kallo ko? Ai wanda ya gama san Allah me kuma yake buƙata? Amma Miqdad sai ya bata rai. Mutanen da suke zo suka ce abin da ya faɗa ba alheri ba ne. Yace ina mamakin mutane da ba sa gode wa Allah da ya tare musu masifa da waɗansu. Yace ni na ga waɗanda suna gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Bukhari ne ya kawo hadisi ba ni ba ne. Ka duba Adabul Mufrad tun cikin babin farko. Suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba su ƙaunar manzon Allah. Yace kuma Allah ya kifa fuskokinsu a cikin wutar jahannama. Me yasa? Yace ba sa son Annabi. Yace ku dinga godewa Allah da ya tare muku bala'i da mu. Yace mu a zamaninmu muna gaban Annabi, amma za ka samu waɗansu iyayensa sun wa Annabi tawaye. Ko kai kai imani da Annabi ‘ya'yanka sun bijire manzo Allah, ko matarka ko ƴan uwanka. Yace har ta kai ga kullum addu'an da muke kawai rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya za mu zo gaban Annabi ma mu ga wani namu kurum shine buƙatar mu. Yace amma ku ga ku yanzu kun zo ba wani naku wanda ba musulmi ba. To irin halin da muke ciki kenan ko? Da mahaifinka da mahaifiyarka da ƴaƴanka da abu duk wanda ka taba zai ce ma wane ne masoyin Annabi ne shi ko? A'a, a dai ciccika tukunna sai an zo makarantar malam wanda tukunna an dora ka akan sikeli an ga nauyin ka ya kai. Ina fata ga san Annabi ba wannan ba ne, wani abu ne a cikin zuciya da ake gani a aiki. Ala ayyi halin wannan shine Miqdad bin Aswad. Tace eh ya sunanki? Tace ni kuma sunana Barratu. Tace wannan wani irin suna ne? Tace saboda an tanaje ni dan Abi Dharr al-Ghifari. Shi ma isas tana da yawa da irin gudunmawar da ya ba wa manzon Allah, bai ɓoye soyayyarsa ga ahlin gidan Annabi ba. Tace ke kuma fa? Tace ni suna na Salmiyu. Wani irin Ce Allah ya halicce ne dan wa Salman Farisi. Da aka yi wa kowa ya ƙoƙari fa, wallahi ka dage kai wa sayyida naci, sai ta nuna maka mai sunanka a ranar lahira. In ba ka ba akwai sauran magana. Allah akwai sauran magana. Ni ma ka nake fata a ga wata ce ya sunan ki da suna na Hafizatu, ba shikenan ba. Babu ai, babu ne ai. Kullum ina fara yawa, duk mutumin da ya gaishe da annabi a lahira daga duniya ya tafi shi. In ka ga mutum da sai da zahara a filin kiyama, wallahi a duniya ya same ta. Ka a yau da ka sai ka ji lahira ga annabi, sai ka ji lahira ga sai da zahara gina ci sai kun halittun a duniya ga Allah. Sun fi kowa idan gani da kunnen ji da bakin amsawa da kafar zuwa yanzu ne da Allah ya kara musu daraja. Masu ya masara a ƙarƙashin wannan sai da ta ɗauko wani abu, ya ce ya yi kama da kalar sama kamar ta sky blue, sai ta miƙa wa Salman Farisi, ta ce ka je, na san kana azumi, in an sha ruwa kai buɗe baki da wannan, gobe sai ka kawo min ƙwallon. Ce to su suka kawo mi, kuma aka ce daga aljanna yake. Kaga shugaba kenan, abinci da zaka ci ma sai ya aika maka daga lahira. Ya je kisa sai da ko washe gari Salman ya dawo, ita sai na sha wannan abin kamar cikin umarni, ba taɓa jin wani abu mai daɗin sa ba. Ta ce ina ƙwallo? Ya sha, ya ba shi da ƙwallo. Ina sha sai na je na shigewa gaba ɗaya. Ta ce wannan shine babban cin abinci duniya da lahira. Da aka sai da Zahara yadda take da alaƙa da Allah bayan wafatin manzon Allah har yanzu haka ne. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Kamar yadda aka ce akan ta kasida, ina ga lokaci yayi. To insha Allah ta'ala za mu karanta ko ta yi mutuna ga su barne na gani a gurin a zaune, kuma ga su Malam Haruna Alfafa ta ko Allah ya shiga cikin lamarin mu, Allah ya ƙara mana ƙaunata. Amma lalle matasa mu farka, lalle matasa mu farka, mu daina tsoron kowane irin challenge kawai. Illa rasulullah wa ahli baiti ba salama da barakatuh.